To fa a yanzu ba abin da za mu iya cewa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin kuwa wasu 'yan bindiga sun kashe sojoji guda shida a wani hari wanda suka kai akan bututun mai a jamhuriyar Nijar. Haka zalika kuma wasu 'yan bindiga sun kai wa sojoji hari yayin da suke sa ido akan bututun mai cikin garin Titibiri a kudu maso yammacin Nijar, inda suka ringa kwanton ɓauna yayin da suka kashe sojoji kan kimanin guda shida. Don haka rahoton da aka wallafa a shafukan sada zumunta. Haka zalika kuma aka kara da cewa soja ɗaya ya ɓata, sannan an lalata motoci biyu a harin. Don haka rahotannin bai bayyana cewar ko an rasa rai a cikin wato 'yan bindigan ba. Haka zalika dai wato 'yan bindigar suna gudanar da ayyukansu a wani sassa da ke arewacin Najeriya. Duk da dai rundunar sojan ƙasar ba ta fitar da wani rahotanni kan 'yan bindigar ba tun bayan juyin mulkin da sojojin suka yi a watan Yuni shekarar 2023, al'amuran tsaron ƙasar Nijar ke ƙara taɓarɓarewa, inda a wasu lokuta da dama ƙungiyoyin masu riƙe makamai inda suke ikirarin jihadi ga hukumomi gami da farar hula. Allah ka ji kan dukkanin wani musulmai, ka ba mu shugabanni na gari, amin summa amin. Kada dai ku manta da danna mana subscribe gami da alamar ƙararrawar sanarwa. Idan wannan ne shigar ku na farko gidan wannan TV namu mai albarka, wato Jakadiyar Arewa TV, ku danna mana subscribe gami da alamar ƙararrawa, kuma ku danna liking a ƙasan bidiyon namu. Mun gode.